أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To maƙasudin haɗuwar mu a wannan rana a kuma wannan mahalli shine na farko mu taya mun juna murna na ƙaramin sallah na wannan shekara 1446. To kuma na biyu, da yake a ƙarshen Ramadan ɗin ya zo mana da ainihin musiba, amma an hujumi a kanmu, har Allah mu ɗauki wannan dama har Allah mu jajanta ma juna. Saboda haka murna da jaje ya haɗa mu kenan. To na farko bari in kawo batun murna ɗin. Muna godiya ga Allah Ta'ala maɗaukakin sarki, wannan da ya nuna mana farko ya yi zuwa ƙarshen wannan Ramadan na wannan shekara 1446 lafiya, kuma ya ba mu dama muka ɗan yagi ɗan abin da muka yaga. To kullum bayan sallah na saba a zantuka na a baya can dukan ɗan tunatar da mu akan hikimar azumi, cewa ainihin azumi an sa shi ne a matsayin makaranta na tarbiyyar ruhi. Allah Ta'ala a ayin da yake wajabta azumi ya faɗi hikimar azumi, ya ce: "Kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun." Wannan masu da ibaran wannan zamani suka ce falsafatul ahkam, wato me ya ainihin hikimar da ke bayan yin hukunci. Kowane hukunci akwai hikima a ciki, wasu mukan gano, wasu kuma dai Allah ya ba mu kansa sani. To wasu kuma Allah ta'ala kan dan fahimtar da mu wasu daga cikin hikimomin wannan. Kaga an ce mana an rubuta azumi akan mu, ma'ana an wajabta kamar yadda aka rubuta ga waɗanda suka gabace mu, su ma an wajabta musu yin azumi. Sai kuma aka ce domin dalili, domin ku sami takawa. Me takawa? Shine mutum ya kasance yana tunani a kowane lokaci cewa Allah yana ta'ala yana ganinsa, saboda haka yana yin abu wanda Allah ya umarce shi, yana abin da Allah ya umarce shi, yana barin abin da ya hana shi, kuma yana ganin cewa in ma ya saba yana ganin ana ganinsa. Saboda haka wannan yake zaburantar da shi ya zuwa kyawun aiki da guje mummuna. Wannan shine takawa. Idan ya zama zuciyar da ba ta da takawa, mutum ba zai damu da ya sabo ba, kuma ba zai damu ya da'a, saboda shi ba jin tsoro. Aka kan fasara jin tsoro na jin tsoro ne, amma ba wata ibara da irin a da tsoro iri iri ne. Wannan ainihin hadda ma shauki a ciki, ba tsoro ne kawai ba, tun da kana ganin wanda ya halicce ka yana kallon ka, kuma wannan tunanin haka nan ya sa ka zabura ga aikata aikin kirki, ka bar mummuna. To azumi an nuna mana haka nan. Akwai abubuwan abubuwan da suke dama can sun halasta, ci da sha da wasu abubuwan da mafitara da wanda aka ce kare a watan azumi sun halatta ba azumi ba, a watan Ramadan ba, amma a watan Ramadan sai aka ce an haramta su daga wani lokaci zuwa lokaci. Aka ce daidai wannan lokacin ba za ka ci abinci ba, ba za ka ci abin sha ba. To mutum yana iya kaɗaita a ɗakinsa shi kaɗai, ba kuma wanda yake ganinsa, kuma yana jin kishi, kuma ga ruwan sanyi tare da shi, amma ba zai sha ba. Saboda mene? Ba wanda yake ganin sai in abin ya sha ne ya fito ya ce azumi na bugu yau, ba wanda zai musanta mashi tunda ba wanda ya gan shi. To amma ka mutum ba yana azumin don mutane ba ne, yana yi don Allah ne. Ga shi ga abin sha mai sanyi, amma ba zai sha. To wannan ya koya masa takawa, ya koya masa yin abu don Allah, tsoron Allah, ya tunanin cewa Allah yana ganin ka duk inda kake. To To wannan ake so mutum ya kasance da wannan irin wannan taƙawan a kowane hali, ba a kan barin abinci da abin sha a Ramadana ba, har ma a kan barin duk abin da aka haramta a Ramadana ko ba a Ramadana ba, duk abin da aka hana ka. Wannan mun da mun ba da misalin cewa wannan an halatta maka, amma sai aka ce daidai wani lokacin kada ka yi. To akwai abubuwan da kuma haramun ne a Ramadana ko ba a Ramadana ba. To wannan ba za ka yi je gare su ba saboda karanta nan yadda kake in kana azumin nan ba za ka sha abin sha don ganin mutane ba su ganin ka ba. Haka nan kuma ba za ka wa'insu laifuffukan ma ba don ganin mutane ba su ganin ka. Ka san Allah Ta'ala yana ganin ka. To wannan shine takawa. Kuma dai Allah Ta'ala ya darajta wannan wata, kwanukan wata na Ramadan, wanda yakan zama 30 ko 29. Wa'annan kwanukan Allah ya sa musu albarka, ya zama ana nunnunka ladan ayyuka a lokacin, kuma ana yanta bayi daga, ana yanta wayansu daga wuta tun daga farkon Ramadan har zuwa ƙarshe. Kulli yawmin akwai adadin da ake yantawa. Sannan kuma ayyuka ana nunnunka ladansu. Aka ce karatun Alkur'ani ma, ainihin mutum ya karanta harafi guda a cikin Ramadan, to za a nunka masa lada kamar ya hatama Alkur'ani in a wani watan ne. Haka ba ƙaramin lada mutum ke samu a ce ya karanta Alkur'ani. Duk abin da ya karanta aka jimlata haruffan kawai ana ta nunnunka mashi, ba ƙaramin lada ba ne wannan. To shikenan, da sauran ayyuka kuma salloli, an sa salloli da addu'o'i, a ce addu'o'i kuma abin amsawa ne da sauran. Saboda aka gama lokacin ya kama mutane suka shagalta da ibadodi, an sa mana ibadodi ma'asurai daban-daban baya ga farillai, sallolin farali, an kuma ƙarfafa mana gwiwa akan ƙara ƙaimi wajen nafiloli. Akwai wasu nafiloli ma da ake ce masu nafilolin Ramadan, wanda aka yi su bayan magarba da isha a duk dararen Ramadan, wanda suke banda da sallan dare. Sannan kuma da sallan daren da aka saba shi kuma yana nan. Bayan wannan kuma akwai addu'o'i daban-daban na safiya da yammaci da kuma kowane lokaci, duk wanda suke keɓantattu ga watan Ramadan daban-daban. Sannan Allah Ta'ala ya keɓanci wannan wata da wani dare da ake ce ma Lailatul Qadr, wanda ya ambata shi da khairu min alf shahr. To kuma shi wannan kuma sai a nunnunka ladan ayyuka in mutum ya aiki a wannan dare, tamkar ya yi wata sama da 1000 ne. Don an ce khairu min alf shahr, ba a ce daidai da alf shahr ba, ba a ce tana daidai da wata, dare na daidai da wata 1000, an ce ya fi dare 1000. To a cikin abin da aka rawaito dangane da Annabi Isa alaihi salam, an ce a wata rana yana tare da hawariyin ɗinsa, an gan shi ya keɓe waje guda yana ta sallah, ya yi sallah raka 100 a wannan daren. Sai yake ga masu wa'annan sahabban nasu, ba su ce sahabban su, hawariyin sun fita daban da sahabbai, tun da sahabbai a istilahin amma suna nufin duk wanda suka yi zamani da annabi. Su ko hawariyin zababbu ne. Kowane annabi yana da hawari, kowane annabi yana da hawari, haka kuma kowane imami masumi shi ma yana da hawari, zababbun mutane ne. Yawa. To sai ga hawari ɗinsa, wannan dare shi ne ake ce masa dare mai alfarma, wanda yana zuwa ne a sau ɗaya a duk shekara 100. Amma in annabin da zai zo ƙarshe ya zo, to zai zo a kowace shekara. Kuma ce a sauran zamuna yana zuwa sau ɗaya a shekara ɗaya, kuma a wuri ɗaya, a muhalli guda kawai, wato kila a birnin Kudus kawai, ko wani birni ce a da wannan birnin ne kawai ake kuma sau ɗaya a shekara ɗaya. Amma in zamanin annabin nan ya zo, to zai zama a ko'ina ana yi sau ɗaya kuma a duk shekara. Sai ga musu ladan mai aiki a wannan ana nunnunka shi ne. To kaga za mu gane kamar da aka ce khairun min alfi shahr, kaga shekara 100 ai yafi alfi shahr ko? To kaga ta yana iwa ladan yana daidai da kamar mutum ya shekara 100 yana ibada ko ma fiye. Wannan kuma darajta wannan al'umma da aka yi. To idan Ramadan ya zo, dama aka ba mutum ya ƙara ƙaimi na ibadodi, ya kuma yi addu'o'i, da neman kusanci da Allah, da neman Allah ya karɓe shi, da neman ya yafe masa abin da ya gabata na zunubansa, da kuma ya kare shi a nan gaba.
Kuma sai ba shi kyakkyawan ƙarshe. Ga su nan, ga su da musamman in ka duba bambadanci irin na ainihin bayin Allah cikin asurai, in mutum ya karanta irin kamar addu'an Abi Hamza Thumali na ruwayan Imam Zainul Abidin, za ka ji bambadanci makala bambadanci a cikin bambadanci, za ka ji kai wannan Allah da tausayinsa, kila ji tausayin ka ji saboda wannan bambadanci. Ko inda yake cewa, ya Rabbi, in ka sa ni a wuta, to a wannan akwai farin cikin maƙiyinka, in kuma ka sa ni aljanna, a cikinsa akwai farin cikin masoyinka, annabinka. Kuma san maƙiyinka, wato shaidan, in aka sa mutum a wuta, shaidan zai farin ciki ko ce. To in ka sa ni a wuta, a cikin wannan akwai farin cikin maƙiyinka, in kuma ka sa ni aljanna, a cikin wannan akwai farin cikin masoyinka. Ni kuma na san wallahi ka fi son farin cikin masoyinka fiye da farin cikin maƙiyinka. Ce kai. Irin wannan bambadanci ma na aiki Allah, kira Allah ce ka ai ƙwarai kuwa, ina kuwa zan saka na zan faranta ma maƙiyina rai. To kaga da irin wannan zaka suna bambadanci irin wannan bayin Allah. To aka addu'o'i da aka ce kuma duk dare Imam Zainul Abidin yakan yi sallah ne ƙarshen daren sai wannan Abi Hamza din. Wannan addu'an Abi Hamza ya rawaito shi, ta ake ce masa addu'an Abi Hamza. To irin su ga suna. To duk wayannan dama da mutum ya samu, in ya yagi abin da ya gafara lam da wanda kuma duk bai da rabo, to shikenan sai Ramadanin ya kare shi bai yagi komai ba. To nikan tunatar da mu akan cewa idan Ramadan ya kare ya kai ƙarshe, to dama ta kamar nake cewa makaranta ce da aka yi domin a yi a wanke mana zunubanmu. Don haka ne ma aka kira watan da ya biyo bayan shi Shawwal. Ma'anan Shawwal fes, wato mutum ya gama Ramadan ya shiga Shawwal, Shawwal fes, wato ba zai zunubi, kaman an wanke riga fara an ta fita fes an goge, to haka zai dawo kamar bai taɓa zunubi ba. To sun yi to yanzu idan Ramadan ya ƙare, mun san da wayan gaske ka miƙe da ƙaimin Ramadan kai ta yi kamar Ramadan zai wahala, amma zo za ka ɗan rage wasu abubuwa kamar nafilolin Ramadan ɗin nan, kaga za a aje su, sai dai a yi nafilolin dare kuma. Amma nafilolin Ramadan su dama a Ramadan ɗin ake. To idan Ramadan ya wuce, to an san ba za ka yi kamar Ramadan ba, amma bayan nufin sai ka watsar da komai ba kuma. Abin da ya kamata kuma ka miƙe da kyawawan ayyuka. Mun san ba za ka yi daidai, mutum ka fahimci mutum ba zai daidai da yadda yake a Ramadan ba, amma dai kuma kar ya sake. To kuma akwai wasu ba'adin mutane waɗanda suke kamar Ramadan ɗin ma yana takura su ne, sai ya hana masu wasu abubuwa, da Ramadan ya ƙare sai su kuma su ci gaba da yin abubuwa, miyagun abubuwa nake nufi. To wannan sai ne yake ba da misali, kamar mutum ne ya wanke rigansa fara fes fes fes, ta fita fes, in fara ce ma kila ma ya ƙara mata da abin da ke ƙara fari, sannan ya goge ta gogu, sai ce yanzu ba kaga ta yi fes ba, sai kawai ya ɗauka ya dangwala a jagwali kwatami ya durme, a ce ya za ka yi ce to ba na wanke ba, ai ta fita fes, saboda tun ta fita fes bari ka gani, sai ya dangwala ta a cikin kwatami. Sai to kuma me aka yi kenan? Kaga an bata kenan ko? Ka fita Shawwal shi ka shiga Shawwal, Shawwal kuma ka je kawai kai mummunan aiki, an ka bata duk, ka zubar da abubuwan kenan. Ba abin da ake so kenan ba, baka amfana da wannan makaranta ta Ramadan ba kenan, wanda Allah ke cewa la'allakum tattaqu. Kaga shi wannan in ma kai takawar na gajeren lokaci kuma ka zo ka watsar, to me aka yi kenan? Me aka yi kenan? To saboda haka miƙewa ne mutum zai yi. Ana so in an koya maka wannan takawa din sai ka miƙe da takawa, ka miƙe da shi, ka guji abubuwan da Allah ya hana, ka kuma yi ƙaimi wajen ayyukan abin da Allah ya umarce ka har ya zuwa insha Allah wannan Ramadan Allah ya baka daman gani kuma ka sake wannan Ramadan ma Allah ya zuwa kuma watan wata rana dai an san tafiya nana, to ai zama a tafi lafiya. To wannan kenan. Muna fata Allah ta'ala ya nuna mana na shekaru masu zuwa cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki, kuma ya ba mu dama wajen yin amfana da waɗannan lokuta masu albarka a rayuwarmu, kuma ya cika mana lada kamar yadda ya mana alƙawari insha Allah alazim.
To ba zan cika ku da dogon magana akan batun goron sallah ba, akan tunatar da mu da sallah, wannan ma ya wadatar insha Allah. To sai kuma abin da ya faru da mu a wannan shekara. Na san na ɗan yi wani saƙo kafin Ƙudus wanda aka yada, kuma na kan yi wannan saƙon ne saboda ya zama kamar an taujihi akan me ya kamata saƙon wannan Ƙudus na wannan na kowane shekara ya kasance. Wannan shekarar ce ainihin ya zo mana a wani irin mawuyacin hali, don tun yau wata 17 a jere, an shiga na 18, kawai ba wani aiki ba ƙaƙƙautawa, ana ta kisa ne akan al'umman Falasɗin. A bara sun ce a Ramadan, sun ce sun yadda tsagaita wuta saboda Ramadan. To amma bana kowanne magana ma ba su. Bayan an sami yarjejeniyan tsagaita wuta tun a kamar wata ya kai 3 kenan, eh, wata 3 da suka wuce, watan Januwari da aka, bayan duk su ɓarnan da suka yi ta yi na rugurguza abinan garuruwa da mutane, abubuwan ɓarna dai kowa sai irin ɓarnan da suka yi, sun kashe mutane kusan 50,000, sannan kuma wanda suka ji rauni ana batun wajen 200,000 zuwa sama, sannan kuma gidaje kuma ba a batun, sun rubda garuruwa, sun rubda garuruwa, kuma sun kama mutane dubbai sun je sun kukkulle, kuma ainihin ana tursasa masu inda ake tsare da su, ana ba su ɗan yankan burodi da ruwa na sha, shikenan. Duk kowanne fito za ka gan shi da ƙashin awazansa a bayyana, da kam za ka iya karanta ƙashin awazansa. Kuma da yawa ma sun murmuta a tsare ɗin. To duk suna ta wannan ta'asa, sai su ce wai suna yi ne don kare kansu, kuma suna so su ƙwato mutanensu da aka kama. To wani bizibi kuma su ce sai sun fidda mutane a wurin, kuma sun hana kowa ma ya fita, sun datse wannan zirin Gaza ɗin, sun datse ba ta inda za a fita. An hana a fita ta ko ina, sai su ce mutane su yi kudu, in sun yi kudu sai su bi su wuta, sai su dawo arewa, sai su ce wuri kaza wuri ne na tudun tsira, in an je can sai su je su kai hari. Haka suka yi ta tai. To duk dai da ƙarshe sai da unwanin tsagaita wuta ne suka sami waɗannan kamammun nasu suka fito. Sai gashi ana musayan kamammu, waɗannan suna fitowa suna fara'a, mutanen su Isra'ilayawa suna fitowa da fara'a da murna, duk ƙosassu, jikinsu lafiya lau, kuma har suna miƙa ma wanda suke tsare da su hannu, suna gaisawa da su, kuma suna magana suna murna cewa an masu kyakkyawan riko, duk da dai an tsare su ne, amma ba wanda aka ci zarafinsa. Hatta mace za ta ce ko da kalma ba yi mata magana na cin zarafi ba, kuma an kula da su. Har ma an sami wata wanda ta ce ita gaskiya a musayin da wata ita a bata. Suka ce ai ba zai yi ba, an riga an ba da sunan ki, kina cikin wanda ake ta. Ta ce to ita ta fi son ma ta zauna tare da su waɗanda ba su. To amma su ta ɓangaren kuma in su waɗannan aka sako su, sai ka ga sun dawo ƙanjamammu, suna ba da labarin irin azaban da kuma ake musu. To sai suka ga cewa abin ya zama nasara, gagarumin nasara, yadda suka ga mutane suna ta tuɗaɗowa kamar farin ɗango suna fitowa. Mutane suka zo, mutane ina suke? Wasu kuma suna fitowa fes fes, mayaƙan nan sai suka fara fitowa har da motocin yaƙi. Abin ya ba su al'ajabi, duk ɓannan da kai mayaƙan nan na ta ina suke fitowa kamar tururuwa, suna ta bin buntuwa. Sai abin ya zama duniya tana kallo, suka ji haushi cewa me yasa ake nuna wa'annan, in an fito za a saki wanda aka kama na sai a nuna, duk duniya tana gani, kuma suna fara'a suna wannan ai bai kamata ga ba, a kamata a sake su ba tare da an gani ba. Da daddare sun za su saki mutanen Palestine, da daddare suke sakin su, ba kuma ba su yadda a ɗauki hoto ba, sai dai suka sai su je musulmi an sun fito daga mota an da aka sai sannan sai aka suka ce alƙayin haka nan su ma su wato abin da suka lura cewa ya nuna a sarari su wane ne dabbobi, su wane ne wayayyu, su wane ne mutane, su wane ne namun daji.
Ya wuni kuma suwa suke da addini, suwa ba su da addini. To wannan a sarai yake ga wanda yake gano. Kun san da suke harbin sun san ce suna kashe dabbobi ne ko? To sai ta tabbata waye dabba. To kuma sai suka ce to ai wannan ba riba suka ci ba, a ce ba su yi komi ba. Mutanen nan kowa suka wasu murna kuma suka zauna akan baraguzan gine-ginen su, ba su damu duk da ana sanyi, suna kafa haimomi. Ai fa kenan sai suka doɗe hanyar ka, ba za a ba da ruwan sha ba, za ba a suka yanke komi, suka hana komi, suka shiga koma suka koma suka ba da harbi. Wannan Ramadan din masu ba kakkauta harbi kawai suka ci gaba dai, ba wani kace na ce ba su ce komai ba, har da sallah, da sallah ɗin nan, ran sallah ma sun harbi. Bayan sallah ana bukukuwan sallah sun harbi mutane. To wannan al'amari daban al'ajabi. To su kuma duk da dai duniya suna kallo, tun da alhamdulillah wannan ba wani lokacin da za a iya ɓoye abin da ke faruwa ba. Duk wanda ya damu da ya kalli abin da ke faruwa, ko akan wayansa ma zai iya gani. Wayansa da ke aljihu zai iya ɗauka ya matsa ya abin da ke faruwa. Yanzu kowa yana sanin abin da ke faruwa, kuma ya nuna a sarari su wane ne ainihin suke da gaskiya, kuma su wane ya toza su makiya. To kuma ya nuna gwamnatocin yammacin duniya gaba ɗayansu su suke mara ma wannan yan mamaya a baya, amma banda al'ummominsu. Al'ummominsu suna ta fitowa kulliyomin suna mazaharori kan ba su yarda da wannan kisan kare dangi ba. Kullum kaga taron a biranen za ka sha mamaki, kowane birni kuma duk a Turai da Amerika aikin kenan kulliyomin. To ya nuna cewa ashe kaga abin da ake ce mashi demokuraɗiyya nan ƙarya kawai ne. Ainihin da mutane za su kaɗa ƙuri'a ne su zaɓi mutum, yana hawa shi kenan ya zama shaiɗani, sai ya shiga kulob ɗin shaiɗanu, ba shi ba ruwan shi, kuma ba abin da mutane suka zaɓe shi suke su ba shi yake ba, wani abu daban zai. Sai dai lokacin da ke neman ƙuri'a zai zo gare su, in ya hau kai shi kenan sai ya koma a kulob ɗinsu su shiga ɓarna. Su duk gwamnatocin yamma ɗin nan gaba ɗayansu suna mara ma 'yan mamaya baya, kuma sun san ba su da haƙƙi, ƙasan wasu aka kama aka mamaye. To wannan al'amari daban al'ajabi, daban al'ajabi. To in wannan yana daban al'ajabi, kuma ka faɗi za ka sha mamakin kuma wanda ya fi ban al'ajabi shine na al'ummar musulmi, hususan ma Larabawa, har da makwabtan Falasɗinu ɗin, wanda tun asalin ƙirƙirar wannan zirin Gaza ɗin, su lokacin da aka dunga shekarar Nakaba ɗin da suke ce shekarar Nakaba 1448, da suka dinga koran Falasɗina, suna kashewa, suna baje ƙauyukansu da garuruwansu, ana sai suna koma ƙasashe daban-daban. Suka wasu suka koma Lebanon, ɗaruruwan dubbai, wasu suka koma cikin Urdun ko kuma Jordan kamar ake cewa, wasu suka koma har ƙasashen da suke makwabtaka. Amma Misira sai ta doɗe, ba ta yi da ko ɗaya shiga ƙasanta. To sai zama na shine sai su masu 'yan ta'asan suka ce tunan da ke sun ƙiyarda su shiga Misira, to a yi masu kurkuku ana Gaza, kurkuku ne wanda ake cin concentration camp, shine kawai ba abu. Aka ce a duniya duk ba inda ya kai nan dandazon mutane, sai aka takura su a wannan ɗan dandazon. To shine dandazon aka farma, ana ta kisa, ana ta kisa. To kaga su ƙasashen Larabawa nasu daban al'ajabi. Na in gwamnatocin yamma su suna ganin su suna tare da wa'annan, to ku kuma gwamnatocin ƙasashen Larabawa, sai ji masa Laraba, to ku kuma me yana ku na kasantuwa da gwamnatoci tare da gwamnatocin yamma? Amma su suna tare da su. Sai aka sami ƙasar Laraba ƙwara ɗaya rak da ta zama daban, ita ce Yaman. Ita ma tun sun ta mata ta'asa shekarun baya, suka ta lugudan wuta a kanta. Sannan yanzu kuma ita kaɗai ta fito, gwamnati da mutane suke taimakon al'umman Falasɗinu, suna bai da martani akan yan mamaya. To kaga sai zama su wanda su magidantan su, iyayen gijin nasu, sai suka je suka farma Yaman. Yanzu aka zancen da muke sun farma Yaman. Yau ma aka ce wannan an saki, Trump ne ma ya saki bidiyo cewa Ya kashe 'yan Ansarullah suna taro. Bikin sallah ne karama. Suna da wata al'ada, suka yi riƙa yin wani kamar da'ira, su kakama hannu suna kewaya suna wani rawa. To kawai daga sama suka ɗauki hoto sosai, ga shi ga da'irar ma sosai, ga shi sosai ga da'irar, sai suka yi burga musu wuta. Kuma ya nuna, Trump ya nuna cewa gashi nan wai 'yan Ansarullah suna mitin bikin sallah karama a wani ƙauye, suka harba suka kashe mutane, kuma abin ya shafi duk da mutanen ƙauyen, aka rugurguza shi kenan, an dai kashe. Har alfahari yake shi ya kisan kai. To wannan al'amari daban alajabi, a ce duk abin da ke faruwar nan za ka ga al'ummar musulmi sun yi sharo, kuma musamman nau'in su ƙasashe, ban ce muku duka ba. Akwai ana bayan suke fitowa su yi magana, akwai in saurare ana magana, mutanen al'umma suna nuna ma hukumomin su ba su yarda da abin da su yi ba, amma kuma ba su damu ba, musamman ƙasashen Laraba din. To sannan kuma sai mu ce da ƙasashen musulmi, zai zama kun sani da Afirka ta Kudu, wanda yake sun sha wahala wajen mulkin wariya. Ka ce wannan shi ma mulkin da ake ma 'yan Falasɗinu mulkin wariya ne irin wanda su aka yi masu. Su an masu wariya ne akan launin fata, su kuma wannan aka ce su kuma jinsinsu daban ne, su wa'annan sunan su Isra'ila, wannan sunan su Falasɗinawa, Larabawa daban suke. To sai zama Afirka ta Kudu a cikin ƙasashen Afirka ita ce ta kai ta komo akan goyon bayan Falasɗin. Akalla ba da yaƙi suka yi ba, amma dai abin da suka yi a yi amfani wajen kai wa'annan miyagu kotu, kuma suka kawo proof na abubuwan da ke faruwa, kuma suna nuna damuwansu, har ma suka ce duk wani wanda ya yaƙi a madadin ƙasar mamaya, to in ya tafi Afirka ta Kudu yana sauka za a kama shi, kuma an kai shi za a kai shi kotu ne a caje shi da laifi ga bil'adama, yana iya fuskan ɗaurin rai da rai. To sai zama na wato kenan za su tunanin zuwa Afirka ta Kudu ba zai masu ba, ba zai yi masu ba. Afirka ta Kudu ita kawai ta yi wannan Afirka, sauran ƙasashen Afirka su ma da sai ji kaga kuma Afirka ta Kudu ba za mu lissafa ta a cikin ƙasashen da za mu ce musu na musulmi ba. To na akwai ƙasashen musulmi na Afirka ta Arewa da mutane da sukan firfito, duk da su wajen su lokaci su ma akan hana su, akan ɗauki matakai. Misira kamar tsit ne dama damanta, kamar Algeria har da Morocco ma ɗan dama dama in sukan firfito, ko kuma musamman da Algeria mutane na fitowa. Ko tafiyar mu nan ta abinan wajen jana'izan Sai Nasrallah, haɗu da 'yan Afirka ta Arewa da yawa, 'yan Tunisia da 'yan Algeria, da wanda duk suka nuna suna yin abubuwa daban-daban da suke iyawa a matsayin mutanen ƙasa. To mu a nan abin takaici, mu a nan a daidai wannan lokacin ba ka ji wani ya damu da ya magana akan wannan. Muna nan muna surutai akan abubuwa da ba su son karya ba. Sai ka ga mutum ya an bullo da wani abu, sai a yi ta magana akai, sai a bullo da wannan a yi ta magana akai, sai a bullo da wannan, a ɗauke hankalinmu. Ana ɗauke hankalinmu da ɓangaranci, kudu arewa, ana kuma amma kuma an zo an ɗauke hankalinmu da har da ƙabilanci, yan ƙabila kaza da yan ƙabila kaza, har da ma akwai Hausa da Fulani. Wani abin al'ajabi. Sannan kuma banda ƙabilanci kuma, sannan kuma tsakanin a ce kuma Kirista da Musulmi, su kuma Musulmi ma a ce yan kaza da yan kaza, yan kaza. A yan kazan ma akwai yan ƙungiya, yan ƙungiyan ma akwai ɓangaren gari kaza da ɓangaren gari kaza. Ana ta an taya ma mutane abubuwa, aikin kenan. Abin da ya kamata ya dame ba shi ya dame mu. A ce in kana da zuciya kaga irin abin da ke faruwa a Falasɗinu. Na san nake ce ba na son kallon labaran, amma kullum sai na zauna na kalla, sai na yi zubar da hawaye, amma sai na tsaya na kalla, ba daɗi, amma sai in kalla. Ba da kyan gani. Ka ga yadda yake ake kwanan irin maɗo da suka ɗauki mataki wajen kashe ƙananan yara masu yawan gaske, ƙananan yara. Ka ce an kai hari an kashe yaro mai sunan yaro 150 a hari ɗaya, kuma ba su bai dame su ba. Ba ka ji wani kawai shi kenan ana ma tura musu makamai su ta wannan ta'asa ɗin. Gashi ba ruwan sha, Ba makamashi. Gidajen burodi da yake shine muhimmin abinci duk sun kukkulle saboda babu filawa, babu mai. Haka nan da ƙyar suke rayuwa, amma kuma ana basu lugudan wuta. Haka a wannan Ramadan ɗin suka kasance, ana buɗe baki sai a yi lugudan wuta akan mutane, ana sallan asham a yi lugudan akan mutane, a yi lugudan wuta akan mutane. Haka nan aka yi, ba fasa ba, kuma yanzu ana na yi har bayan Ramadan ɗin. To, ranar Ƙudus ta duniya wanda aka kwashe shekara 45, da biyar ne ba na ce ko da shida, tun 79 marigayi Al'imam Al-Khomeini ya ayyana cewa ranar Ƙudus, ranar Juma'a ƙarshen Ramadan ta zama ranar nuna tadamuni da al'umman Falasɗin, a kira shi ranar Ƙudus ta duniya. Tun daga nan ake ta wannan, a duk duniya ana yi. Amma mamaki za ka ga ranar Ƙudus na a ko'ina, har a biranen yammacin duniya ana yi, a birnin London da Paris da birnin New York, har birnin Washington, har a ƙofar White House. To ana yin Ƙudus, fadan gwamnatin shugaban Amerika, har ana muzaharan Ƙudus. To mu a nan sai Allah ya jarabce mu da irin wannan fitina na mutanen ƙasan mu, sunan mu wai Shi'a. Mu ne muke goyon bayan Falasɗinu. Da Falasɗinawa. To za mu zama ce, to me mu san abin da ya sami kwakwalen mutane ba. Yanzu menene ma'anan Shi'a a nan? Falasɗinawan su ma Shi'a ne? Wanda da ya san abin da yake yi, ya duba, sai duba, ya duba, ya gansu gani. Muna iya cewa mu musamman akwai ko Shi'a a cikin su. Inda ba da ƙwarori ma ba mu tsammani akwai ko masallaci ɗaya na Shi'a ko wani fitaccen malami a cikin su wanda a ce wannan ce malamin Shi'a ne, babu ko guda. Kana iya cewa ma babu ma Shi'an sam sam. Tunda inda akwai ma bai kai amma a ce an gan shi ba. Amma 'yan uwanmu ne musulmi. Nan ko a hudubobin Juma'a da suke, ba ka ji wani mutum ya maganan Gaza ɗin ba. Ko kuma a wani ko abin da suke ce masa shirin tafsiri na, ba ka ji wani mutum ya magana ba, abin da ya dame su. Shiru. To mu da muke sunan mu Shi'a. To idan mutum ma sunansa Shi'a ne, in haka ne sunansa, ko da ke ba shi ya kira kansa ba, in haka ne sunansa Shi'a ne, to ina da tambaya, idan mutumin nan shi Shi'a ne, sai yana da kanti, yana sai da abinci, yana da restaurant, ana sai da abinci, amma shi sunan mutumin sunansa Kabiru, kuma yana da kantin abinci, to shi Shi'a ne. To ina tambaya, abincin ma Shi'a ne? Yana sai da tuwo, tuwo ma tuwon Shi'a ne? Don to menene kawo Shi'a nan? In shi Shi'a ne, wannan abin ai ba Shi'a ba ne. Ana batun Falasɗinu, me ya kawo batun ka ce Shi'a kuma? An ce al'umma musulmi na Falasɗinu ana zaluntar su. Isra'ila yana zaluntar su, suna kashe su, suna tursasa musu, muna goyon bayan su, ba mu yarda da zalunci da ake musu ba. Shi'a. In mutum yana da kanti yana sai da tufafi, yana sai kamar yana shaddodi, to shaddodin ma sun zama Shi'a kenan ko? Ko kila haka suke cewa. Za ce, ha, za shaida za ka sai kantin ɗan Shi'an can gashi nan ne akwai shadda. Shaddan Shi'a ne. Kila haka za su ce, don nasu muna ga abin nasu kamar ba hankali a ciki. Kila ma mota ne ce, mota ka shiga motan Shi'a ne. Don suka riƙa wasu maganganu irin wannan. Wannan abin na Shi'a ne. Kaga bai shafi ma, bai shafi sha'ani, ko da Shi'an nan kabila ne, ai wannan abubuwan bai shafi wannan ba. To balantana, me ya kawo batun Shi'a? Kada dai sauƙi.
An jarabce mu da zama cikin wa'insu irin mutane, kuma dai ba mu san me za mu ce musu ba. Har yaushe za su hankalta? To mu kaddara ma kai ka ɗauka ma Shi'a ne suke goyon bayan Falasɗin, sai suka fito suna goyon bayan Falasɗin, aƙalla sai ka ce mene, gashi a can suna goyon bayan Falasɗin, shikenan. Kai kuma kai ba Shi'a ba ne, ba ruwanka da Falasɗin, ba shikenan ba. To amma kuma menene na harbi? Wannan harbin ya saba ma hankali. Mutane ne suka fito suna cewa muna goyon bayan al'umman Falasɗin. Wannan ana yi a duk duniya. Sai aka a nan Najeriya muna da record, sun aiko garuruwan da aka yi, don da can mukan zaɓi muhimman garuruwa ne mai. To amma wannan saboda irin rashin tsaro ɗin da muka ce, to yanzu gaskiya magana tafiyan mutane masu tashi su je wani gari wani lokaci yana zama jidali ko akan hanya haka. Saboda haka ana iya a garuruwa daban-daban. Don haka a bana an yi kamar a garuruwa 35 duk rana ɗaya, kuma ranar Juma'an ƙarshen Ramadan a Najeriya ke, har da Lagos duk an yi, kuma duk an yi an gama lafiya lau. Dama akan fito ne a bi titi daga muhalli zuwa muhalli. Galibi akan fara daga masallaci ne, wani lokaci a ƙare a wani masallacin, ko masallacin Idi ko wani fili, a yi addu'a, shikenan a watse. Ko shekara haka aka saba. Amma bana a nan Abuja kawai sai ga sanarwa a wurin wani mutum mai suna Nuhu Ribadu ya rubuta takarda yana cewa ranar 26 ga watan Ramadan, ana wato jibi za a yi ranar Ƙudus ɗin, cewa ga shi nan 'yan Islamic Movement ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Zakzaky suna niyan za su yi demonstration don nuna goyon baya ga al'ummar Falasɗinu da abin da ke kira ranar Ƙudus ta duniya, za su yi a garuruwa kaza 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 kaza. To dama an san waɗannan mutane da tada hankali da kawo rikici. Saboda haka ana gargaɗin dukkan sassan tsaro a ɗauki mataki mai tsauri don magance waɗannan tarzoman da su tayar. Dama an san su da tada tsaro. To na san kuma muna yin wani abin tun Nuhu Ribadu yana sakandare. Bai taɓa sanin ma zai zama jami'in tsaro ba, zai shiga ɗan sanda ba. Tun bai san, tun yana suna sakandare muke abin, yana yaro ƙarami. Amma don rashin kunya, wai shi ne ya san mu da tarzoma. Yanzu na san ko mahaukaci kace shiga wancan 'yan tarzoma zai ce maka ƙarya ne. To kaga dama mun san in ka ga rubutu irin wannan shiri ne. Wato na yanzu ana dama in za su yi abu sai su fara cewa sun bankaɗo, suka ce sun bankaɗo wani shiri cewa waɗanda za su tada tarzoma. To za su tattaro jami'an tsaro su je su yi harbi kenan, da nufin wai sun hana tarzoma ne. To sai kuma embassy ɗin America da ke nan Abuja, shi kuma sai ya fitar da wata takarda shi ma cewa akwai ranar Ƙudus ta duniya wanda Islamic Movement za su yi a nan Najeriya. To za su yi a garuruwa daban-daban, kuma za a yi a nan Abuja, amma ba a faɗi a ina ne za a taso da mazaharan ba, a ina za a ƙare. Amma ana sa tsammani za a yi artabu da su tsakaninsu da jami'an tsaro, za a yi gumurzu da su, kuma za a yi ne a wayannan wurare da nan da nan da nan, har suka sa taswiran Abuja, map na Abuja, suka yi maki ja a wuraren da za a yi tarzoma ɗin. To sai ko yalai sai aka lura nan ranar Juma'an duk wuraren da suka ambata ɗin nan, to duk an je an jibge sojoji. Kaga sun shirya mashi kenan. Da babban masallaci ne na tarayya, da waɗansu masallatai, da waɗansu wurare, duk sun je sun jibge sojoji. To inda aka ɗauko, an lura cewa akwai ƙarancin wanda suka jibge a wurin, kuma ba su ma jibge ba, wanda aka lura checkpoint ne da dama yake akwai, amma ba su jibge sojoji da ana aka ɗauko. Kuma an kai inda za a ƙare, da yake mutane na da yawa, ana har sun ma wuce inda ake so a ƙarin, ana ce musu su dawo ne. Kawai kwatsam sai ga sojoji sun bayyana. Suka zo kawai suka fara harbi.
Harbi kai kuma aka ci wai wannan sojojin suka zo harbin nan, sojojin da suke gadin fadan shugaban ƙasa ne. Su gwanayen harbi ne, duk inda suna daidaitan inda za su harba ne. Don haka makisa sukan ta nema suna harba. Sai kuma suka bullo ta baya, suna harbi ta gaba, suna harbi ta baya. Su kuma sai ka san kuma abin da aka saba, ka san soja baya ɗaukan sanda ko? To wannan sai ga su da sanda suna duka. Kun ga inda aka wani hoto da aka nuna suna dukan wata 'yar uwa, su bakwai da sanduna, ita kaɗai tana suna ƙoƙarin su fisge mata hijabi, tana ƙoƙarin ta ja ta rufe kanta, suna fisga suna dukanta. Kaga jarumai, jarumai, jarumawa masu gadin shugaban ƙasa, babban kwamandan soja, jarumawa, sai su masu dukan mata. Tir, tir, wayannan tsinannu, la'anannu, lalacewa kai irin wannan, mutum ya lalace irin wannan, ya zama banza wofi irin wannan. Baka da wani kaimi sai nuna kaimi akan wanda bai da komai yana tafiya. Har a ce wai ku kuma mazaje ne ku farma mace da duka. To jarumtakan sojojin Najeriya kenan. To me kawo wai masu gadin fadan shugaban ƙasa kan titi suna harbi? To kuma wannan karon sai suka yi abin ya mafi abin da suka yi mana shekara 11 da suka wuce. Don a cikin magana nake cewa ainihin juma'an wannan shekaran ta faɗo 28 ga watan Ramadan, kamar yadda ta faɗo haka nan a shekara 11 da suka wuce, wanda sojoji suka bayyana suka yi harbe-harbe a Zaria, suka kashe mana mutum 34. To wannan da suka wancan da suka ƙarshe mutanen sun bar mana, mu muka je muka kwasa muka jana'izan. To wannan karon sai suka kwasa gaba ɗaya, duk wanda suka iya ɗauka, sai wanda sun muka samu wanda suke hannun mu su ne muka yi jana'iza. An sami mutum biyar da farko, daga baya kuma ɗaya ya cika, an sami mutum shida. Amma yanzu haka zancen da muke, ana jin cewa suna da waɗanda suka kashe mutum 20 suna nan a hannunsu. Kuma in kuka ji dargan da ake ta yi da mutanen nan, na farko duk irin wani irin sai mukan tura lauyoyi ne, da muka aka tura lauyoyi su soja ma ba su saurari kowa ba, sai suka kwashi mutanen gaba ɗaya suka kai su wajen 'yan sanda wanda suke ce masarar. To suka kai su kuma ba bayani, amma muna samun bayani daga ciki cewa ainihin su wanda aka kai sun kai mutum 380. Akwai wanda aka kashe, akwai wanda aka ji da yawansu suna da munanan raunuka. Kuma an zubar da su ne ma, da wanda aka kashe da wanda suke da raunin da an aje su, an zubar da su ne a waje, aka tara wasu waje guda. To aka je aka muka tura ainihin lauyan masu gansu zai gagara. Su nawa ne sun ƙi su faɗa. To kuma muka ce to suka ce akwai fa masu harbin bindiga, dole ne a kawo likita. Likitoci su gansu, suka ce sun yadda mu zo da likitoci. Aka zo da likitoci, sai suka ce sun fasa. Tun dare muka ce za a ce sai gobe za a zo da likita, a zo da dare suka ce su sai gobe da safe. Aka je safe suka ce kai sun fasa. Ba za ba likitan ma ba zai ba, likitocin nan ba su duba su. To ko kai su asibiti, suka ce to ai ba mu da motoci. Suka ce to mu za mu kawo motoci a kai su. Har sun yarda da aka kai ba mu yarda ba. Saboda idan muka sa su a motocinku za ku gudu da su ne. Wai an taɓa yin haka nan wata rana aka ɗibi waɗansu 'yan uwa aka yi su asibiti motoci biyu, ɗaya na 'yan sanda, ɗaya ba na 'yan sanda ba, na 'yan uwa, sai suka gudu da wani. Mu yanzu ban san lokacin da aka yi wannan ba. Amma dai haka suka ce, wai an gudu, wai saboda haka ba su yarda ba. Sai kawai ko ba ku, ai sai ku raka mota. Sai suka ce su za su kai su, sai aka zuba su a motocinsu suka kai su wai asibiti. Aka duba duk asibitocin garin nan, aka duba ba ga inda aka kai su. Ashe wasu sun kai su asibitin 'yan sanda ne, kuma ba likita sai wani nasu guda ɗaya. Sai aka ba su irin maganin kashe zafi, aka koma da su aka watsa. Kalmar mutum da harbin bindiga. To wanda muka ɗauka, wanda aka ji ma ciwo da yawa ma wanda muka kai su asibiti, an kwantar da su ne har an masa operation. Yanzu haka wasu suna nan kwance asibiti, aiki aka yi sosai. Don in mutum yana da harbin bindiga yana da haɗari, baka san inda harsashin yake ba.
Akan sa shi ne a wani mashin mai hoto, ya nuna duk jikin nasa, ya nuna inda harsashin yake, sannan a ga irin aikin da ya kamata a yi. Amma an bar shi da shi. To ƙarshe ana ta ƙoƙarin to a san yadda za a yi ko da a karɓe su ko da ne a kama kaya kaya kawai sai suka kwashe su ran Alhamis da suka wuce ta wuce, ran Alhamis da ta wuce shekaran jiya kenan, sai gidajen yari suka kai mutane kamar 173 suka kai kurkukun Suleja. Ba Suleja, sorry, Kuje, kurkukun Kuje. To kuma da yawansu suna da raunuka, akwai mutum 20 da suke da raunuka mai tsanani. To amma da alhamdulillah wanda suke tun da sun kai su kurkuku, su wa'annan an iya kai su asibiti wanda suke mai tsanani, wasu kuma an kwantar da su asibitin cikin gidan yari ɗin, su kuma an fita da su ana musu magani. To amma sauran wanda suke hannunsu akwai waɗansu mutanen da ba su kai su prison ɗin ba, sai suka ce za su saki ran Juma'a, ran Alhamis suka faɗo wannan, suka ce gobe Juma'a za mu saki mata da yara, don akwai mata da yara. Suka ce ran Juma'a, ran Juma'a jiya kenan, sai kawai suka kwashi mata da yaran gaba ɗaya suka wuce da su Suleja, suka kai su, wai ga su nan a karɓe su a gidan yari. To su gidan yari suka ce ai ba su karɓan yara. Suka karɓi mata guda 12, 14 ma suka fara karɓa da farko, sai suka gano wasu daga cikin matan yara ne ƙanana, ba su kai shekaru, suka dawo da su, sai ya zama 12 na. Sai suka dawo da sauran akan cewa yau Asabar za a sake su. So yara 60 da ko biyar, yara 65 ƙanana. To kuma yanzu da aka je batun sakin su yau, sun ce eh to yanzu sai dai iyayensu su zo. To wani kuma uba ne ya tafi da yaron, sun kashe uban. Su kuma ɗan kuma yanzu uban shi ya zo ya karɓe shi. A da nan dai magana da su akan cewa to ai wa'annan yara mun san dangin su, ba wani matsala, kuma lauyoyi ne muka sa. To yanzu dai ana magana za ka ji da zancen da muke da yara 65 da kuma wasu mutane 15 ma wanda ba su kai su prison ɗin musulun a hannunsu. To wannan al'amari daban al'ajabi. Harbi na fitan arziki, sannan kuma a hana mutum magani. Ba batun ma abinci, ake batun ma azumi ko abinci ko ruwa, sai da azumin naka suka zubar da su ba komai. To akwai yar uwa Malama Fatima Bashir, duk lokaci ita take ɗaukan hidiman kai abinci, yin abinci a kai gidajen yari wanda aka kama an kai mutanen ofishin 'yan sanda, ita take kai abinci. To ita ma an kama ta, kuma an harbi ɗanta. Ko wanda suke tsare kurkuku muka musu tuwon sallah, duk ita take ɗaukar ɗawainiyar wanda take yin a kai musu abinci. To yanzu tana hannunsu kuma. Don sun kai su ba suna ba su abinci ba ne, mu muke kai musu abinci. To har masu yin abinci da masu ba da abinci duk an kama. To wannan al'amari daban al'ajabi. Kuma shi ma wanda ya fi ban al'ajabi irin shirun mutane. Shiru kamar bai shafe su ba. Wato wannan ya shafi Shi'a ne, su kuma su ba Shi'a ne su. Shi kenan ba ruwansu. To wani abu ya faru ranar kamar Laraba, kafin kwana 2 kafin ranar Kudus ɗin, 26 ga watan Ramadan. Wasu 'yan arewa sun taso daga Fatakwal za su komo arewa gida su yi sallah ƙarama. Suka bi ta wani ƙauye a mai shi Uromi. To a nan sai kawai mutane suka tsare su. Wai da 'yan banga da mutanen gari suka fito da su daga motoci. Don sun nuna hoto ne, ba labari ba ne. Su sun ɗauki hoto ne suka nuna, suka sa a media za ka iya gani. Da suka fito da suka kwankwantar da su, suka dunga dukansu da kulake da filanki na katako mai ƙusoshi. Ana bugun mutum da shi yana huda shi, har da guduma da rodin ƙarfe. Bayan duk bai isa ba, ana ta dukan nan, sai kuma aka zo aka cinna musu wuta. Aka cinna wuta, an ɗauko ɗaya ba ɗaya aka ƙona, ana ƙonawa. Suka ƙona mutum 16 ƙurmus, kuma suka ɗauki hoto suka sa a midiya. Wannan abu da fata da hankali. To su kuma laifin me suka yi su 'yan arewa ne?
Ko da kuna tuhumansu da laifi, ko kuna tuhumansu 'yan fashi ne misali, to aikin ku shine ku kama ku kai ma 'yan sanda ko? Ranar jama'a da Bahaushe a wurin yana bayanin cewa ce shi yana ganin abin na hadda haɗin bakin 'yan sanda, don kafin nan 'yan sanda sun je unguwan Hausa ɗin sun ɓaɓɓalle kantunansu, sun sassace masu dukiyoyi da kuɗaɗe da wayoyi. Kuma a lokacin da suke wa'annan ake dukan wa'annan mutane, an sun garzaya sun gama 'yan sanda, amma ba su je ba. To na san wannan ya tada hankalin mutane da yawa, kuma mutane sai suka yi ta magana akai, har ma suna ce to ku kuna magana akan abin kisa da aka yi ma wasu mutane, amma kuma ga wani kisan shi ma an yi shi kuma sai kuka yi masa shiru. To tambaya, kashe wani ya yi daidai ne na wani da bai daidai ba? Kisan bai kai ba kisan kai ba ne? Wancan kisan kai da aka yi a Uromi ya yi daidai? To wanda aka yi Abuja daidai ne? To don mene za ka kau da kai daga wani kisan kai ɗin? Mu ba yadda za a yi kashe wani mutum mu yi shiru. Wannan da aka yi abin da a Uromi ya tada mana da hankali, kuma mun magana a kai. Amma mu abin da aka yi mana kowa sai shiru. Idan har za ka yadda a kashe wani, wani ne baka yadda ba, to da sauranka, wata rana kai ma za a kashe ka. Ai kisan kai duk inda aka ce a ce ba yadda da kisan kai ba, ballantana kuma a ce wai jami'in tsaro ne yake yi, yake kisa ne. Wanda ya kamata ya tsare doka shine yake kisan da kansa. Ba yadda za a ce ainihin kai mutum yana ganin abin da ke faruwa ya tunanin cewa shi zai ga wani daban ya ce wannan dai bai yi daidai ba, wannan kuma ai ya kamar bai gani ba. Kaga kenan ya abin da yake cewa wannan kisan kan yayi yana da kyau ai, wancan kisan kan bai yi ba, amma duk kisan kai ne kuma duk crime ne a gaba ga Allah. To in mu ne ba yadda za a kashe wani kowaye, ko mai addininsa ko mai kabilansa ko wani ɓangare, ba yadda za a yi mun goyi ba. Ba kuma yadda za a ce mun farin ciki da mutuwan wani, ba na tana kashe wani. In abu ko da muka fito nan wani aka kisa, ana nuna ba a yi goyi ba, ba mu goyi ba kashe ƴan uwanmu da ake yi ba ne. To wannan al'amari ba sai mu ce to wai za mu iya tambayin ku, da yake muna koyan darussa daban-daban. An yi wannan ba ɗaya ba biyu ba, hatta kisan yan arewa a kudu din, ai wannan ba shine na farko ba. A shekarun baya sun kashe sama da mutum 100 a Sapele, su ma sun fito daga Fatakwal din ne. Shi kuma shi kenan da aka yi hayaniya, hayaniya, na ji ya kai shekara kamar ko 10 sha, ko ya kai 15, sai a ɗan hayaniya kwana biyu shi kenan ya lafa. Lokacin ma social media bai ƙarfi haka nan ba, bai ƙarfi ba, bai ƙarfi yadda yake yanzu ake sa bidiyo ba. Lokacin ba a sa bidiyo a Facebook, saboda haka wanda suka ji labarin ne kawai suka ji. Kuma sun yi a Anambra, sun yi a ina, ga su nan kashe-kashe, in ka ga kuma na Lagos ba, an yi a Lagos, an yi a ƙasashen Yarbawa daban-daban, an yi a Shagamu, an yi an ɗaki kenan kullum a far masa da kisa. Su kuma za ka ga wannan sai ka ga sun yi tsit, sun yi tsit. In an yi hayaniya haya haya lokaci guda sai ka ji an yi shiru, sai ya lafa. To shi fa zama lafiya da kake jin ka san kowa yana shi a zauna lafiya, a zauna lafiya, ba shi ne fa a yi shiru ba. Ba shiru ne zama lafiya ba. Menene zama lafiya? Ku gaya mini a kalma ɗaya. Adalci. Zama lafiya shine a yi adalci. Wayannan kashe-kashen da kuke ganin sana ta yi ana ta maimaita su, da sau ɗaya za a yi adala da ya tsaya. Wanda duk suka san in suka tare mutane suka kashe su ma ba za a ba su ba. Za ka ga sun walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab, haka Allah ta'ala shi, walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab la'allakum taqilun. Allah ta'ala ya sa mana kisasi domin ya zama rayuwa ne. Don ka san ba za a barka ba in ka kashe, ba za ka kashe ba. To wannan sun kashe ba a yi masu komai, sun kashe ba a yi masu komai, sun za a kashe ba, to me ya rage kuma? Sai su ta kashewa.
To kuma ku kanku ma da ku yanzu mutanen da hamasan Arewa da Hausa ya taso, sai mu ce musu to kuma hattara, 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 hattara. Ba da arewanci za mu ƙwaci kanmu ba. Me ma'anan arewa? Ko gaya mini, me yasa muka zama arewa? Me yasa muka zama arewa? Saboda kudu. Ta kudu ne muka yi zama. To me kai wace aka yi kudun bare mu zama arewa? Sunan mu arewa ne? Ba sunan mu arewa ba ne. Dama ba akwai daula ba, muna da daula ba, sunan ta arewa ne. Kafin Bature ya zo sunan mu arewa ne. To Bature ya zo ya kirkiro wani abu, ya kirkiro wani kudu, ya kirkiro arewa. Shi ya ce wai ya kirkiro abin da ya kira Southern Protectorate da Northern Protectorate. A 1914 ya yi abin da ya kira amalgamation, ya haɗa wannan ɓangarorin guda biyu. Tun daga nan sunan kudu da arewa ya zo mana. Amma da can ba sunan arewa ne, ba mu san wani abu shi arewa. To kuma sunan Hausawa ne. Nasu akwai wasu suka bayyana suna ta zage-zage a social media, wasu Hausawa ne, har da cewa wai dubi kamar Kano a ce gwamna Bafulatani, mataimakinsa Bafulatani, babban sakataren gwamnati Bafulatani, sarkin gargajiya Bafulatani, menene? To ina Hausawa? To mu ba mu taɓa sanin akwai wani abu wani wai shi Bahaushe ba ma. Mu a wurin ba mu taɓa wannan tunanin ba. Ba mu taɓa tun wannan ba Bahaushe ne, wannan Bafulatani ba. Ba mu taɓa ganin mu sunan mu musulmi. Habarka mu taɓa tunanin cewa wai za a ce ana rabo, wato za su soka mana cewa yanzu kenan har mukamai ma za a ce to wannan Bafulatani, to wannan kuma a ba kuma Bahaushe, saboda shi kuma Bahaushe kai ma bai kamata a ba Bafulatani ba, saboda ba garin su ba ne, shi ya zo ne. Ku gaya ma waye bai zo ba? Baban mu Adamu ne bai zo nan doron ƙasa ba? Dama can baban mu Adamu dama a nan ƙasan yake, ba ya zo ba ne, shi ma bako ne. Kowa ka gani bako ne a doron ƙasa. Duk inda kaga mutum ya je ne, shimfiɗa Allah, shi Allah shimfiɗa ƙasa. Huwa alladhi ja'ala lakum al-arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Allah ya shimfiɗa ƙasa ya zuba ku duk inda ya maka je ka zauna ka ci arziki, kuma gobe kiyama za kuma gare shi. Illa iyaka. Allah bai yanka ƙasa ya ce na ba su wani wannan wuri ko na ba kabila kaza. Haka ne abin da Yahudu suke ya zama dai sun ce wai ƙasan kayan su ne, sai su kashe duk Larabawan da ke wurin gaba ɗaya, kashe su za su yi. Kuma sun ce a cikin Attauran su aka ce wai su kashe, wai duk a kashe su, wai Allah ne ya ce hakan. Ya ce duk na ba ku ƙasan, duk ku kashe wanda kuka san. Ya ce wai aya ne a cikin Attaura na wani janar da yana ta zagin wani Bamisire da ya kama, yana cewa kaza kaza kaza, a lokacin yaƙi ne an kama soja. Sai na ce, sai shi nan Bamisire musulmi sai ce to kai mai ka sani Attauran? Ya ce shi bai san Attaura ba, ya san dai aya guda ɗaya ne kawai. Sai karanta mashi aya, duk ku kashe su, ku kashe maza, ku kashe mata, shanunsu ku kashe, dabbobinsu ma ku kashe, kajinsu ma ku kashe, har ƙwayan ma duk ku farfasa. To ka san an karanta aya kace sadaka Allahu azim ko? To wannan me zan ce? Sadaka Iblisu kenan. Sadaka Iblisu. Sai da ce sadaka Iblisu kenan wannan ko? Wai aya ne a Taura. An ce su kashe kowa da kowa, har da dabbobinsu su kashe, har da kajinsu ma su kashe, har da ƙwayansu ma su kashe. To wannan irin wannan tunanin cewa kai duk wanda yake bako ne ka kawar da shi, shine ake so a ingiza maka, alhali kana musulmi. Shi kuma Allah, shi kuma kabila a wajen mu ba rigima ba ne, tunda Allah ya yi. Me Allah ya ce? Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To waye za mu iya tambaya, waye kabila? Allah ta'ala. Waye ƙasa? To an gama. Kai ka so kai ta mene zaka ce kabila kaza ya faɗa da kabila kaza? Saboda Allah ne. To shu'ufa shi kun zo wasu na ce wai akwai kabila Hausa, ce a ba kabila Hausa, Hausa ƙasa ce. Hausa na je wayan suna masu cewa su Hausa nan suna ta zuba man ashar, nace na gode. Hausa ƙasa ce, kuma duk ƙasar Hausa da kaje, ko ƙauye ne ko mun ƙanƙantan ƙauye a ƙasar Hausa, akwai ɗan Borno. To shi ɗan Borno ba Bahaushe ba? Akwai inda ba ɗan Borno?
A ƙauye, na zauna ƙauye, akwai wani ma sunan shi na ɗan Borno, da a tsagen shi kwaya-kwaya na Borno, amma Bahaushe ne. A garuruwan, manyan garuruwan duk ga Bare-bari ne, har wasu suna da tsagen Bare-bari. Ga zangon Bare-bari a Kano, akwai gidan Bare-bari. To kuma a Zaria akwai unguwar Nufawa. Haka ma Nufawa duk inda ka je za ka gansu. Yanzu ma yansu ƙabilolin na kudu da suke zuwa har za ka gansu duk sun baje, sun zama suna nan a ciki. Ba inda za ka ji ba ka zama Bajukune ba. Har cikin Fulani ɗin za ka ga wani za ka gan shi Bafulatani zo yana, amma sun ya gaya maka sun ce kaji ni ana ga yansu ganin naka kaman Bafulatani ni ba Bajukune ne. Haka za ka ji akwai Jukuna ko ina ka je a cikin ƙasa akwai Jukuna. A Zaria akwai Tudun Jukun. Asalin gidajen Tudun Jukun su wanda suke na Jukuna suna nan. Na yanzu baƙi sun cika wurin, wanda ba na asalin wurin, amma 'yan asalin wurin suna nan wanda suke su Jukunawa ne asalin suka zo. Kuma an ce kalman Yakasai ma yaren su ne, akwai unguwa Yakasai a cikin garin Kano. Kusa da Zaria akwai gari sunansa Yakasai, an ce su suka kafa. Ko da yanzu yana san Fulani ne a wurin, amma dai Yakasai ɗin kalman Jukunawa ne. A kusa da Zaria akwai wani gari sunansa Maigana. Rubujin kana jin Maigana ka san Kanuri ne. Mai shine sarki, Gana kuma za ka ji su Gana ƙarami ke na waje. Saboda za ka ji Baba Gana, Abba Kura da Baba Gana. Duk sabon an mutum ya sa ma ɗansa sunan mahaifinsa sai ya ce mishi Baba Gana. To Maigana tsohon gari mai ganuwa har da hasumiya. Na su mutane ba su kiyaye tarihi ba, tsohon gari ne. To garin Fulani, sorry, garin Bare-bari ne. To yanzu su waɗannan ƙabilu su Bare-bari, Jukunawa, Nufawa, Zabarmawa. A Zaria akwai ma unguwan Zabarmawa ne, da kana shiga Ƙofar Doka kai kwana kafin ka je prison, duk Zabarmawa ne wa'annan mutane. Akwai ma wanda suke Zabarmancin ma suke sosai a cikin garin Zaria. To su ma Zabarmawan su ma menene? Su ma Hausawa ne, 'yan gari, sun zama 'yan ƙasa. To ina tambaya, to ku masu kishi ya cewa ku Hausawa ne, to wa'annan Bare-barin da suke cikin ku za ku kore su ne, ku ce musu Bare-bari? Da ƙabilun barka sun Bare-barin ba Kanuri ne kawai a Borno ba, akwai ƙabiloli da yawa. Akwai irin su Gure, ba Gure, kudancin Zaria ne, akwai, me ake ce musu, akwai Babur, akwai Margi, akwai nan kuma wajen Yobe inda aka kiro, akwai Bolawa da Kare-kare da Gizimawa, ga su nan ƙabilu daban-daban, duk kuma sun hausance. To zan tambaye ku, to Bauchi ƙasan ina ne shi kuma? Ƙasan Hausa ne? Dududu Bauchi ba ta kai shekara 300 da kafawa ba. Tutan Shehu ya kafa ta. Ba su da wani harshe sai Hausa. To su ma ba Hausa ba ne? In ka bibiya kowane gida ka duba za su gaya maka irin asalinsu da inda suka fito. Na ji wani wai yana ma wani gori wai shi ba ɗan Bauchi ba ne. Ce to kai ma ba ɗan Bauchin ba ne, yaushe aka yi Bauchin har da ka zama ɗanta? Kowa ya zo ne. Me yasa za a cusa mana mu wannan da Allah ya ce wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila? To shu'ub, sha'ab, shi ya haɗa da su wa'annan ƙabiloli daban-daban. Ya fi abin nan, ya fi ƙabila girma. Ka gane ai? Shi sha'ab ya fi ƙabila girma. So Hausa sha'ab ne, akwai ƙaba'il a ciki. Ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, akwai qaba'il, akwai kuma sha'ab. Sha'ab ya fi haɗa ƙabiloli. To Hausa sha'ab ce, wato nation, al'umma ce ta haɗa mutane daban-daban. To ban san yadda za a yi a kitsa ma mutum wai shi Bahaushe ne, wai kuma Bafulatani abokin gabansa ba. To masu da'awan Hausa ɗin nan da aka kashe Hausa a Uromi ba su ce komai ba. Wato suna jiran su, tun da su suna faɗa da Fulani ne. Su an kitsa musu ne, an tura musu ne su riƙa da'awa na cewa a riƙa faɗa ne tsakanin Fulani da Hausawa, wanda ba mu san yadda za a yi faɗan ba. Abin amma ana iya ba wasu bindiga su harbi da sunan su Hausawa ne, a harba wasu bindiga su ma su harbi da sunan su Hausawa ne, mu kashe kanmu. Illa iyaka. To sai nake ce muku, to mu dun ku gane, ba sunan mu 'yan arewa ba ne, ba sunan mu Hausawa ba ne, ba sunan mu Fulani ba ne, ba sunan mu Najeriyawa ba ne. Sunan mu mene? Yawwa, sunan mu kenan. Addinin mu mene? Islam. Yawwa, Islam. Kaji kenan. To da addinin Musulunci za mu yi galaba, ba da ƙabilanci ba. Laisa minna man qatala ta'assuban.
Wanda duk ya faɗa don ƙabilanci ba shi daga cikin mu, in ji manzo Allah. Kar a cusa muku tunanin za ku yi faɗa da zumman ku kaza ne da wani abin nan. O hatta ba za mu ce mu musulmi a matsayin ƙabila ba. Duk musulmi, musuluncin ba gado ba ne, itikadi ne da aiki. An fahimta ai? Ba ana nakan gargaɗa ce ku yi hattara da ƙabilancin addini. Me ƙabilancin addini? Shine ka goyi bayan mutum kawai ba zai dan shi musulmi ne ko bai da gaskiya. Me kai kenan a nan? Ƙabilanci kai da shi. Za ka goyi bayan mai gaskiya ne ko da ɗan gidanku ne. Mai gaskiya ka ko ba ɗan gidanku ba ne. Kuma idan ɗan gidanku baya da gaskiya, ba za ka mara masa baya ba. Wannan ka kana yi addini kake kenan, haka ƙa'idan yake. Yau to ana ƙoƙarin da ƙarfi da yaji za a tura mana abin da zai sa mu a hawiya, hawiya ba mummunan ƙarshe, a rugurguza mu. A tura mana faɗan ƙabilanci ko hamasan ƙabilanci ko ɓangaranci ko shi kenan. Mai nan kuma ba zai kai mu ko ina ba. Kuma wani bai isa ya ce tuntuni bai ji akwai masu cewa a koma ga Allah ba. Wani bai isa ba. Sun sani sare, ba su so ne, ba su so ne. Kuma wannan ne kawai mafitanmu, da wannan ne muka sami ɗaukaka, da shi kuma za mu samu yanzu. To in ce mun shi abubuwan da suka faru sun koyar da mu darussa da yawa, darussa da ban san mutane za su lura da wa'annan darussan ba. Kun ga abin da suka wannan da yake magana tana karatuwa, za mu ba ta zara saboda masu yin alwala. Saura kamar minti zai kai 10 ko a namu yanzu kira amma za su fara kiran sallah, amma za mu ba ta tazara don aje alwala, za mu yi sallar magarba da isha. Wala Allah bayan magarba da isha din ma dan karkare da waɗansu kalamai kafin mu tashi insha Allah. Muna fata, muna roƙon Allah ta'ala da cikin rahamarsa ya tausaya ma wannan al'umma, kar ya bar mu a cikin mawuyacin halin da muke ciki. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa kan al'umma musulmi, haɗa kan al'umma musulmi. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar nan lafiya bisa adalci. Yawa. Muna roƙon Allah ta'ala kuma ya kiyashe mu faɗawa tarkon maƙiya na faɗace-faɗacen ƙabilanci da ɓangaranci, har da ɓangarancin addini. Kun san ɓangarancin addini shi ma addinin ka ce kai ɗan ɓangare kaza ne, ɗan ɓangare kaza kuma abokin gaban ka ba ƙabilanci kake ba, addini kake ba. Ƙabilancin addini kenan, wa iyazu billah. Allah ya kiyashe mu. Muna fata Allah ta'ala ya tausaya mana, kar mu faɗa tarkon maƙiya waɗanda suke kitsa mana da nufin su mu raunana su su imana. Muna fata Allah ta'ala ya haɗa zukatanmu da kuma ya shirya da mu hanya madaidaiciya, tabbatar da mu akai, ya ba mu nasara kan maƙiya, ya nuna mana lokacin da wannan addini zai kafu daram, ya iko da wannan al'umma insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir.